Assalamu alaikum, barkanmu da yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha mai albarka, cikin wannan shirin albarka. Suna na Sadiq Salihu, wanda aka fi sani da Sadiq Kawo, da cikin wannan shirin na mai albarka. Insha Allah yau dan uwa kuma na zo maka da wani application da zai taimaka maka kan tarbiyya ko wasu abubuwa wanda ke faruwa nan. Wani application ba shine ba kuma ne yanda za ka bibi mutum a ta WhatsApp. Ta yaya za ka bibi mutum ta WhatsApp? Kana ganin abubuwan da yake a chatin wayan shi duk inda yake a faɗin duniya, za ka dinga ganin shi a ciki. To wannan application ɗin zai iya taimaka maka ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko shine ka bibi wayan matanka, WhatsApp ɗin matanka na farko. Na biyu, ka bibi wayan ɗanka. Na uku, ka bibi wayar 'yarka. To wannan hanyar shine daidai da za ka iya bibiyan kowa. Amma bayan wannan, in ka ce za ka bibi ne kuma ka saba, ya kuma illegal kenan. So kaga bai dace ba. To wannan hanyar ɗin zai taimaka maka sosai. Duk abin da mutum yake, duk bidiyon da yake kallo a cikin WhatsApp ɗin shi, duk chatting da yake, duk status da yake sawa, duk mutane status da suka sa, za ka rinka kallon status mutane ta ciki. Za ka ringa komai normal yadda ka san za ka juya WhatsApp ɗinka, haka za ka ringa juya wannan WhatsApp ɗin da kake bibiya. Duk abin da ke son za ka iya magana, za ka iya chatting, za ka iya komai. Duk abin da ke son za ka iya buɗewa ka saurara me ake ciki, ko menene za ka ringa bi. To wannan bari nuna muku wannan application in kai tsaye. Amma dan uwa, yana tunan da kai, dan Allah in baka danna musu kar ka ya haƙuri ka danna musu kar za ka ta fito, ka danna all. Wannan shine zai baka damar lokacin da muka ɗaura bidiyon a YouTube, YouTube za su dinga sanar da kai kai tsaye. Haka na gode, na gode sosai. Wannan application zan ajiye ma link ɗin shi a description. In ka je kasan bidiyon, sunan bidiyon, kana danna ƙasa zaka wannan application ɗin. Bari nuna ma application ɗin kai tsaye. Shine wannan. Za gan sunan shi haka, web. To za gan shi haka. Sai ka zo ka haƙuri, application ɗin akwai tallace-tallace da yawa. To ni na rasa ma. To sai ka zo nan, sai ka danna wannan, ga gan shi nan, sai ka danna wannan. Ka wani abun ka gan shi, ka gan shi ko ka ga wannan abun, ka gan shi daga nan zuwa ga gan shi wannan bakin wannan abubuwan nan icon nan. To sai ka zo nan, ka gan shi dai ko? To shi sai ka shiga WhatsApp. Ga wannan WhatsApp ɗina ne. To shi kenan, sai ka zo nan, sai ka zo wa'annan guda ukun nan, wannan guda ukun su za ka danna. Sai ka danna su haka. Kana danna su haka, ga inda aka sa WhatsApp web ɗin nan, sai ka shiga nan. Kana shiga nan, sai ka danna kai click a nan. Ga wannan abun, kaga yanda ya nuna maka shi haka. To haka za ka ɗauki kyamaranka. Kaga kyamaranka. To in ka ɗauki kyamaranka, gashi nan, kaga kyamaranka haka. To shi za ka ɗauka. In ka ɗauka, sai ka a waccan WhatsApp ne kake so ka sa, WhatsApp ne kake so ka mai da wayan a wayanka. Yanzu alal misali a ce wannan WhatsApp, wayan WhatsApp matanka ne, ko WhatsApp ɗin WhatsApp ɗanka, ko WhatsApp ɗin yarinyar da kake son ka ɗauka ne. To sai ka shiga wannan kyamara ɗin, ka shiga inda na shiga, sai ka zo nan, sai ka yi scanning wannan, sai ka yi scanning wannan. Kana yin scanning wannan, shikenan, sai ka ba mutum wayan shi. Kana gama scanning, yana yin scanning signature zai nuna maka, zai ɗauki ne kamar yadda kake Xender. In kana tura Xender, ba sai kana ɗauko wayar mutum ka kara ba. To haka shi ma in kana karawa ya scanning, sai ka gama. Kana gama, sai ka bashi wayan shi, sai tafi. Kai ka sai ka tafi da wayanka, shikenan. Ta abin da yake zaka ringa gani. To in yana online ma zaka sani yana online. To za ka ringa ganin abubuwan da yake ta yi.
To dan uwa, dalla wannan bidiyo ya burge ka, dalla ka danna mana subscribe, za ka ta fito ka danna all. Nagode, nagode, sai mu a next video insha Allah.